Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Wai yanzu, dan Allah zuwa kai ka samu Sadiqa ka ce ta baka duka mukullan mota?
Eh mana, to motar ta ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau fa ko kwana 10 ba da rasuwarsa ba.
To ke, a harkar gado waye gaya miki ana jinkiri wajen rabawa?
To an raba gadon ne?
To dai an kusa dai rabawa, an kusa sauran kaɗan.
To sai ka bari a raba kafin ka fara amfani da kayansa ko?
Kin ga, riga malam masallaci na yi fa. Tun kamun a raba ni kin gatawa. Daga buhu sai tukunya.
Mai gida, ina ake yin haka?
Kin ga da Allah dakata. Ni fa ba jahili bane. Ko ke ce zaki faɗa min abin da ya kamata na yi? Ha'a, kai ka ji shishigi.
Ni fa ina so in tseratar da kai ne, domin naga kana so ka kai kanka wuta.
Au, wai ni dan wuta ne?
Ni ban ce ba, amma dai naga kamar ka ɗauko hanyar shiga wutar.
Ni kuma na alƙawari, wallahi ba za ki taɓa shiga motar nan ba. Na zo miki da abin alkhairi, wai na zo in nuna miki ina ta rawar jiki, amma kin zo kina ta jawo min wayansu ƙauli da ba'adi, wai ke za ki nuna min wai wallahi hassada ce. Allah hassada ce.
Mai gida, wannan fa ba fa jifa'i bane ba. Ni gaskiya nake faɗa maka.
Ki riƙe gaske ki, ni bana so yanzu kika sake tabbatar min da cewa hassada kike min. A'a. Wannan rayuwa ina ta zaune da maƙiyata a gida ban sani ba. In ba ki ci, in ba ki sha. Shikenan. Wai matarka ma kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Na san kwana biyu kin gaji da zama a waje ɗaya. Kina buƙatar ki je waje ki sha iska. Yau idan Muktar ya zo za ku fita tare. Haka ne. Kin manta mahaifinki ya mutu? Bana fita? Ni yanzu in dai ba da ƙwaƙƙwaran dalili ba, ba zan fita ba har sai nan da wata 4 da kwana 10. Na gode, amma ba sai kin taya ni ba, saboda Allah bai ɗora miki ba.
Idan kun fita, ai ba jimawa za ku yi ba, kawai za ku zagaya ki ga gari sannan ki sha iska. Hakan zai rage miki damuwa na rashin mahaifinki. Haka ne, za ku dawo gida. Idan kun dawo, sai ki ci gaba da karance-karance da kika saba. Saboda me? Haƙuri za ki yi. Mutuwa wata jarabawa ce da Allah yake jarabtan bawa da ita. Sai kin daure ki yi haƙuri sannan za ki rayuwa kamar yadda kika saba. Bari in kirawo Muktar a waya.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya.
Baka ganin tausayinsu ne ya kama ta kamar yadda tausayinka ya kama ta?
Kada ka raina mun hankali. A 'yan kwanakin nan abin da nake gani da idona. Kowa so yake mallaki dukiyar da aka bar mata. Amma kaga idan na samu na aure ta, kaga sai in taka wa kowa birki.
Ta wata hanya kenan?
A matsayina na mijinta wanda za a mallaka mu dukiyarta, sai in taka wa kowa birki.
Kuma kana ganin zaka iya alkinta mata dukiyar ta baki ɗaya?
Warai kuwa, matsayina na mijinta. Ai ina gama ba ma ajiye dukiyar za a yi ba, juya ta za a dinga yi ta yadda za a dinga samun riba. Ka gani ma daga nan sai in fita da fitata.
Kuma haka ne, amma kana ganin Bintu za ta amince?
Har maganan kurame na koya fa, saboda shakuwar da muka yi da ita da yawan tattaunawa da muke da ita.
Haka ne, amma akwai matsala ɗaya da baka warware min ita ba.
Wace irin matsala fa?
Ya za ka yi da Mabaruka wadda aka samu kurana da kai da ita?
Na yi maganin wannan matsala.
Ta wata hanya ka yi maganin matsalar?
Kai, ya yi Sadika, ina ɗan zuwa. Eh. To, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer Ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Talk! Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauki kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Kin yi kyau sosai. Amma yanzu kin fi ni iyawa. Yana faruwa kamar yadda yake faruwa ni da ke. Haka nake so na dinga ganinki ko da yaushe cikin farin ciki. Kin ji, ‘yata? Ki daina cewa kin tsane su saboda iyayenki ne. Ki daina damuwa, ni hankalina a kwance yake.
Na san Muktar ya kusa zuwa. Zan bashi mota ku fita. Mu je falo mu jira shi. Me kike so in dafa miki? A'a, ki faɗa min. Oh, na gane, gani nan zuwa.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Salamu alaikum. Saboda kina da kyau. Ba tsokana ba ne. Ina so faɗa miki wani abu.
A'a, Muktar. Har ka ƙaraso?
Wallahi, na kwana.
Tashi lafiya.
Lafiya na ya saki.
Ka ce kana tare da mutuniyar kenan.
Wallahi.
Ok, to bari ɗauko maka makullin mota.
To, bari mu je daga waje sai mu ɗan jira ki ko?
Alright. Ka tuƙa a hankali fa.
Kar ki damu, anti.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Motar rana kan rana ya kuna min ita. Sauri. Yawwa.
Wasiya, wasiya, wasiya.
Be careful, kai tuƙi a hankali. Allah ya tsare.
Right, left, two, hello. Not.
Salamu alaikum. Oh, ya Allah. Hello, Sumayya. To ya labarin Bellon kuma? Wa alaikum salam.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuba Tsire a cikin shirin Kwana 90. Muna gabatar muku da Abba B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, treloli ko kuma tifa na ɗaukar yashi. Za ku iya sayan kai ko kuma bodi.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
Water tanker, LLP tanker da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Katafila, excavators, grader, loader, sparko domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka dai domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan Gano Dalar Gada, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
Sumayya, da Allah minti ɗaya. Lafiya? Me ya da kai kuma?
Anti, dama wata magana nake so yi.
Okay. Da Allah Sumayya, ki dan bani yan lokaci, zan kira ki. Ina sauraron ka.
Magana ta gaskiya dai anti, gaskiya ina son Binta.
Muktar, dama ai kana son Binta tunda kai kawunta ne, ko ba haka ba?
To, waya muka siya ne?
Waya yana Nuraini ce.
Eh?
Jiya da na je gida na karɓo.
Ta, kuma suka baki?
Ita ta isa ta hana ni wayar? Na ga da wayar da mai wayar duk mallaki na ce.
Ai kyau.
Hello Safara'u. Ya ne? Na kika je ne je ina ta kiran ki baki daga wayana ba. Kuma na zo gidan aka ce ba nan. Okay. To ki zo gida, ina son ganin ki. To shikenan, sai kin ƙara so.
To, ni zan fita.
To, Allah ya tsare. Kai ma kai ta fara'a, ka kusa zama don.
Da gaske yake?
Allah.
Ka amma shi sa fa nake son ki wallahi.
Ni ma ina son ka.
Da gaske?
Wallahi kowa nake da shi a duniya sama da kai.
A babu wallahi.
Ka gani? Ai kai na daban ne.
To shikenan, bari in je in dawo. Bye bye.
Okay, bye.
Sai na dawo.
Ka bari dai burina ya cika. Ina dab da fin ƙarfin gidanka wallahi.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Ni fa ba irin wannan san nake magana ba.
To wane irin so kake magana akai kenan?
Ni so nake na aure ta.
Aure? Ban fahimta ba. Yanzu kai Muktar kana da ƙarfin da zaka iya riƙe mata biyu?
A'a anti, mace ɗaya zan aura kuma Binta ce.
Binta? To ina labarin Mabaruka wanda magana ta yi riga ta yi nisa a tsakanin ku har iyaye sun shiga ciki?
To ai ba wannan magana.
Ba wannan maganan? Yanzu kana nufin abubuwa suna ta faruwa ba ni da labari kenan?
To ai mun ɓata anti.
Me kake nufi da babu wannan maganan? So kake ka maida mu ƙananan mutane? Ka maida mu mutanen banza a idon duniya? To wallahi ba da mu za a yi wannan sabga ba, ka ji in gaya maka.
Gaskiya abin mai rikitarwa ne. Dan satin nan ma za a damun da kuɗi na.
Za a dawo maka da kuɗinka? Me ya faru haka? Har abin yayi zafi haka wanda ni ban sani ba.
Na ɗauka ma ta faɗa miki.
Ƙawata, tun da na anshi wayan nan jiya, saƙo ke ta shigowa na alert. Duba ki gani.
Kai? 200,000?
200,000 kuma. Ƙara sake duba zirukan ki gani.
Tsaya dai tukuna. Naira miliyan 2 ce ba.
Ta gani. To kaɗan ma kenan.
Kai, gaskiya Ramla, wallahi idan aka raba gadon nan ba ƙaramin kuɗaɗe za ki samu.
Ki ce miki akai zan bari sai a raba gado? Ai jira nake, shi yasa nake so in maza maza in kwashi rabona kafin a raba gado. Ni ma in zama wata hajiya. Kin ma ba sai kiga kin ɗan samu ba?
Amma kina ganin haka zai yi kuwa?
A duniya akwai abin da ba mai yiwuwa ba? Sai dai in baka da yadda za a yi. Kin ba wannan magana, yanzu ya za a yi kuɗaɗen nan su fito? Na ƙosa in ji sa account ɗina.
To yanzu kin amsa ATM card ɗin ne?
Wasiyar rayuwata.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kaddara tana zuwa ga musulmi ne wanda ya imani da Allah.
Ta ya kaddara za ta zama alkhairi? Ba zan taɓa yadda da wannan ba.
Ki daina wa'annan maganganu, za ki fita daga musulunci.
Ranar aure na.
Da ina da dama, da na hana ka fita, da kuma ina da iko, da na baka shawara.
Ke kike da dama, kuma sannan ke kike da iko. Duk yadda kike tunani kin wuce yadda kike tunani a cikin zuciyata.
Wannan turaren da ka fesa, idan kuka je tare, amarya cewa za ta yi ta dawo kanka, domin na tabbatar da angon nan ba zai fesa turaren da yake da kanshi kamar naka ba.
Matarka ce ba? A to in ka tafi wallahi kashi da za ta yi. Kawuna yana cikin gidan nan.
Sai ta ma zo gidan sauƙi. Sai in shiga in gaya masa ni da kai ne muke kwana cikin gidan, kuma ina ɗauke da cikin kauta uku. Na kashe ta. Kuma wallahi idan zan kashe ta so dubu ta tashi so dubu, sai na kashe ta so dubu.
Ranar aure na daga kamfanin Koki World Entertainment Nigeria Limited.
Zan koya maka yadda ake wasa.
Baka isa ka hana ni tafiye tafiye na ba, saboda ba za ka iya ɗaukar ɗawainiya na ba.
Wallahi sai na yi ihu kowa ya ji a cikin gidan nan. Ka dai san zan iya ko?
Wace ‘yar iskar ce wannan take kiranka?
Ban san kowa ce ce ba.
Na ce wace ‘yar iskar ce take kiranka?
Shiryawa Asma'u Abdullahi Wakili.
Ka shiga ɗakin matarka ba tare ka kashewarka ba? Wannan ai ba hujja ba ce.
Komai zai iya faruwa.
Ranar aure na.
Don Allah kar ka kashe ni.
Ba na haɗa rami da wata. Sannan kuma babu batun kishiya. Babu maganan kashe waya. Duk lokacin da na kama ka kana chatin da wata, ruwan zafin nan yana nan yana jiran ka.
Ki ɗauke ta kamar yayarki.
Ba dai yayarta ba, ta baro yayarta a gida.
Ki dai ki girmama ta.
Insha Allah zan maka biyayya.
Suhaima, ni za ki ci amana ta daga baki nan ba?
Ba da umarni Nasiru Ali Koki. Ranar aure na a tashar YouTube channel ta Koki World Entertainment Limited.
Za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.